Alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci wato Sarayar Kudus na Gaza sun samu wata gagarumin nasara akan dakarun Yahudawa, wato dakarun mamaya kenan, wayanda suka yi yunkurin kutsawa cikin Gaza a lokacin da ƙasar mamaya ta yi ruwan bamabamai kusan sama da sati tana ruwan bamabamai, lokacin da ta zo ta tara sojojinta dubbai na yunkurin tura su yadda za su je su lalumo sauran wanda dakarunmu dakarun musulunci suka yi garkuwa da su. Kutsawa suke da wuya, inda Sarayar Kudus suka yi musu wani kwantan bauna a Bet Kanun da kuma arewacin Khan Yunus, wanda suka kashe ɗaruruwa ko kuma ce suka kashe gwamman sojojin Yahudawa a yau a jiya nan. A yau ɗin nan kuma suka ƙara tura wasu tankoki da dama daga cikin sojojin mamaya, wanda a arewacin Khan Yunus kuma, inda dai dakarun namu dakarun musulunci Sarayar Kudus nan ma suka yi musu kwantan ɓauna, suka fara dai irin aikin da suka daɗe ba su yi shi ba, wato amfani da rocket, wato wannan bom ɗin da ake ratayawa, wanda suka wurgaza markaba markaba da dama kusan guda uku, da kuma yin kwantan ɓauna da kuma amfani da snipers, da kuma ɗauke wasu adadin sojoji masu yawa. Wato dai a cikin kwana biyu nan zamu iya gaya muku cewa dakarun musulunci sun dawo irin aikinsu da suka saba yi a baya, kuma sun canja kayan aiki, kuma sun fito da ƙarfinsu. Duk da ƙasar Yahudu tana ruwan bama-bamai, amma dai duk wanda suka shiga a cikin kwana uku nan gaskiya ba su fita ba. Dan a yanzu haka idan an ce an kashe musu sama da 200 ko zuwa 300 sojojinsu, ba za a yi musu ba. Dan dai Sarayar Qudus a yanzu haka sun fito da ƙarfinsu, kuma su suke wallafa irin nasarorin da suka yi da kuma irin kai kwantan ɓaunan da suka yi. Wato sun canja sabon salo da kuma sabon faɗa tun lokacin da ƙasar mamaya ta karya yarjejeniya, take ganin cewa yanzu ta samu damar da za ta ƙarar da dakarun musulunci, kuma ta samu damar da za ta ƙarar jama'ar Gaza ga baki ɗaya, wato ta yi mamayar da ta ce za ta yi, kuma ta samu damar da za ta dawo da fursunoninta wanda aka yi amfani da munafukan Larabawa suka tona asiri. Wato a yanzu dai yanda suka fito ta bayan danga, su ma aka fito musu ta bayan daga. Wato Sarayar Kudus dai yanzu sun fara aikin su gadan-gadan, kuma kwanan nan za ku gama mun dawo aiki akan Gaza, saboda da ba ma so mu yi aiki, saboda yanda muke ganin ana cutar da 'yan uwanmu ba su yunƙuro ba, ko kuma an musu ɗaurin goro ta ko ta ina, babu yanda za a yi su warware. Amma cikin ikon Allah da addu'o'in da kuke yi, Allah ya warwarar da dakarunmu a yanzu haka sun fito ta inda ba su yi zata ba. Yanzu nan kuma komai zai iya canjawa. Irin nasarorin da muke kawo muku su a da na yanda dakarunmu na Gaza, wato Sarayar Kudus da kuma Hamas da kuma sauran dakarunmu yanda suke samun nasara, to a yanzu fa za su ci gaba da kawowa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Wato jama'a, wannan shine bidiyo na uku da na yi suna cire mun, na yadda za mu gaya muku cewa inda dakarunmu suka fito da ƙarfinsu, musamman Sarayar Kudus da kuma dakarunmu na Hamas kenan, ko kuma ce dakarun Hamas dai a wannan karan sun fito da wasu sabbin motoci da kuma sabbin kayan aiki na harba mizali mizali ƙasar Turawa, wanda na yi bidiyo makamancin wannan, na ɗan sa bidiyon da kuma hotunan ina sawa ba su bashi ya tafi ba, suka cire min shi. Shine na buƙaci na yi bidiyo ba tare da na sa hotunan ko kuma hujja ba, saboda gudun kar su ƙara rufe min account ɗina. Wato jama'a, kwanan nan fa al'amari zai riga ya warke, saboda a yanzu dai dakarunmu sun fito da ƙarfinsu bayan sun bari ƙasar Yahudu sun ga irin ƙarfinta da kuma irin shirinta da kuma irin mugun nufinta. Wato a yanzu dai dakarun Hamas sun fito da wa'annan dogayen motocin da kuma sabbin kayan faɗan da ba su taɓa tunanin cewa a za su same su ba, saboda suna ganin cewa duk wasu hanyoyi da dakarunmu za su samu kayan faɗa ta ruwa ne ko kuma ta sama ne ko kuma ta makota ne, wato an yi amfani da munafukan Larabawa da kuma ƙasar Amerika da ita kuma ƙasar Yahudun sun tattare wannan hanyar, wanda suna ganin cewa kuma sun samu sabbin bayanan sirri wanda yake cikin Gaza, wanda suna ganin cewa za su iya shiga da ƙarfinsu, da ƙarfin makamansu, da ƙarfin sojojinsu, da ƙarfin harba bama-bamansu, zai sa dakarunmu a kashe na kashewa, kuma su je su ceto 'yan uwansu wanda aka yi garkuwa da su, kuma su ƙarar da mutanen Gaza. Ashe ba abin ba haka bane. To a cikin kwana biyun nan Sarayal Qudus da kuma Hamas sun fito da ƙarfinsu, sun fito da ƙarfinsu. Wato a yau ɗin nan Hamas sun harba mizal mizal da dama a cikin babban birnin Tel Aviv da Haifa da kuma sauran garuruwa irin su Galili, wanda wannan mizal mizal ɗin nan ya samu shiga kuma ya yi musu muguwar ɓanna. Wato a yanzu dai Missile, hypersonic missile, yana amfani ne, yana zuwa ne daga ƙasar Yemen da kuma cikin Gaza. Wato a yanzu dai haka 'yan ƙasar sun fara fitowa suna zanga-zangar a dakatar da yaƙi. Wato wannan yaƙin dai a wannan karan muna gani babu wata yaudara da ƙasar American ko kuma ƙasar Isra'ila za ta zo da shi na a dakatar da wuta. Wato irin ƙarfin da dakarunmu suka fito da shi da kuma irin makaman da suka fito da shi a yanzu ya gama rikitar da su. Dan a yanzu a bayanan da muke samu na yadda sojoji suka yi yunkurin shiga Gaza da ƙasa da ƙafa, inda Saraya al-Qudus da kuma Qatim al-Qassam suka yi musu wani kwantan bauna, suka yi musu kisan gilla. Wato kuma ga dakarunmu na Hamas suka fito da sabbin missile suka ci gaba da harbawa. Wato a yanzu dai ƙasar Yahudawa ga baki dai a rikice take. Za ku ga sabon update yadda dakarunmu suka fito da ƙarfinsu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulman.